ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 8 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434. Lissafin Nasara yau 17 ga watan 7, shekara ta 2013. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Ali Imran, amma tafiya ta yi tafiya, mun je can dab da bakin boda. Wasu 'yan uwa suka rubuto tambaya. Wata 'yar uwa ta ce tana da wato yaro, yaron kuma yana karatu a makaranta. Sai wata antinsa a can makaranta wacce ba musulma ba ta bashi sweet. Da ta bashi sweet ya sha, shikenan da daddare sai yaron ya rinka razana, yana sambatu, yana cewa zai je kogi. Ta ce ta yi ƙoƙari ta yi masa magani, bai warke ba. Sai aka ba ta shawara cewa sai wato ta kai shi coci can an masa addu'a tukunna zai warware. Za ta iya kai shi coci a mata addu'ar ko ba za ta iya kaiwa ba? Ba za ta kai yaro coci a masa addu'a ba. Ba wata addu'a da za a masa a coci ta yi tasiri. Ba ki ganin waɗanda ba musulman ba zuwa suke wajen malaman tsubu ana rubuta masu Ƙur'ani, ana musu rubutun sha? Alhali ba za su rubuta Genesis ko za su rubuta su sha? Ba za su rubuta su sha ba. Ko ya ce a rubuta masa Revelation ko wasiƙa zuwa ga Kwarantiyawa, ko ba zai sha ba. Sannan yara ku rinka yi musu addu'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake yi wa jikokinsa Alhassan da Hussein.
Idan kuna musu wannan addu'a, ba abin da zai same su. Kullum da safe ku tofa musu u'izuka bi kalimatillahi tammat min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli shay wa min kulli ainin lamma. Inda kuna tofa masa wannan uku da safe, uku da yamma, babu abin da zai same shi. In baki iya ba, ki tofa masa u'izuka bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq. Ki tofa masa kafa uku da safe, kafa uku da yamma. Idan kin yi wannan, Allah zai tsare yaron, babu abin da zai same shi. In ya fara wayo, a koya masa qul huwallahu da Falaki da Nasi, ya ringa karantawa kamin ya kwanta ya bacci. Kuma ku ringa koya wa yara kwanciya ta musulunci, kar ku ringa barin su suna kwanciya rubda ciki. Idan kuna koya musu irin wayannan adab, Allah zai tsare su, ba abin da zai same su. Ina fata an gane wannan. Ko gidan sarkin mayu suka kwana, lafiya kalau za su tashi. Wani dan uwa yake tambaya, mutum ne yana sallah sai ya ji an kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shi ma yawa annabi salatin, ya ce sallallahu alaihi wasallam. Ya matsayin sallarsa? Sallarsa tana nan garariya garau, babu abin da ya same ta. Shi annabi in an masa salati a sallah, sallah bata ɓaci ba. An gane wannan? Sai wani dan uwa yake cewa, malam, menene hukuncin wanda ya sallah a gaban liman? Idan kai sallah a gaban liman, in a masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne, maluma masu rinjaye da sallar babu ita. Sallar babu me? Babu ita. To a sauran masallatai da ba masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba fa, nan ne aka samu saɓani tsakanin maluma. Wasu ke ganin sallar ta yi, wasu kuma suka ce a da masallacin Annabi da ba na annabi ba duka ɗaya ne. In dai ka wuce gaban liman, baka da me? Baka da sallah. To duk harkar da an yi saɓani kana da sallah ko baka da sallah, kar ka shiga wannan harkar. Ka yi sallah a ina kenan? A bayan liman. Shikenan ka huta da shiga saɓani. Balle har aje wani na cewa sallar ka ta yi, wani na cewa sallar ka bata yi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Ba sani ba ko Allah ramma ka tuna mana inda muka kwana.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Wato kun ga waɗannan mutane sun yi tawassuli, sun yi tawassuli da imaninsu. Haka muka faɗa jiya? Sannan kuma gaya sun bi ladabi na addu'a, al-ilha fi du'a, sun yi ta cewa rabbana, rabbana, rabbana a cikin addu'o'in da suka yi, wanda duka yana daga cikin ladabi da ake karɓan addu'a. To sai Allah madaukin sarki ya ce fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya ansa musu addu'a da suka roƙa. Allah madaukin sarki ya ansa. Da wannan malamai suka ce karkare na imaninka, ka roƙi Allah, Allah zai ansa maka. Ba a so ka roƙi Allah kana kokonto, kana to ni kama ko za ka karɓi addu'a ta, to addu'ar ta samu matsala tun daga nan. Ka roƙi Allah kana mai sakankan cewa Allah zai me? Allah zai karɓi addu'ar. Iya abin da ake buƙata wajen addu'ar ka bi ladabin addu'a. Babban ladabi, ka daina cin haram. Duk mai cin haram addu'arsa tana samun matsala. Domin Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyibu.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب أولئك هو يبور.
Allah madaukin sarki ya ce ilaihi yas'alul kalimu tayyibu. Ya zuwa gare shi Allah daɗaɗan kalmomi suke hauhawa. Malamai suka ce daɗaɗan kalmomi su ne zikirori da addu'a. Addu'a tana cikin me? Alkalimu tayyib. Sai Allah ya ce wal amalu salihu yarfa'uhu. Aiki na ƙwarai kuma shi ke daga alkalimu tayyibun zuwa ga Ubangiji. Menene aiki na ƙwarai? Malamai suka ce shine cin halal. Daga sanda ya zama baka da abinci sai haram, ka ci haram, ka ciyar da matarka haram, ka ciyar da 'ya'yanka haram, ka shiga bala'i. Dukan ko wanda ya addu'a ba wanda Allah zai karɓa. Ha? Thumma zakara rajula yudilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samai ya rabbi ya rabb wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa guziya bil harami fa anna yustajabu lidhalika. Wato daga sanda ka zama abincinka haram, tufafinka haram, haram ma watakila ka ci har ka girma, wa guziya bil harami kenan. To ya zai ansa maka addu'a? An gane wannan? Sannan idan za ka roƙi Allah madaukin sarki, ka roƙi Allah wato kana mai ƙanƙan da kai ga Ubangiji, kana mai sakankancewa da karɓar addu'a. Ana so ka ɗaga hannayenka sama in za ka yi addu'a. Ka ɗaga hannaye sunna ce mutawatira. Sama da sahabban Annabi guda 40 aka ruwaito Annabi in zai yi addu'a yana ɗaga hannayensa zuwa sama. Idan za ka sauke hannun ka shafa ko ba sai ka shafa ba? Akwai hadisai da suka nuna in za ka sauke hannunka ka shafa a fuskarka, amma duka hadisan masu rauni ne. Saboda haka ɗaga hannun sama shine me? Shine sunna, ba shafawar ce sunna ba. Kun san mu har an riga ma an saba ce to an shafa addu'a, saboda tsabar an riga an saba. Ina fata fahimci wannan. Na'am. Sannan ana so ka fara da ya Rab, ya Rab ko Rabbana, Rabbana, kamar yadda muka ji a cikin wayannan ayoyi. Sannan za ka fara addu'ar, ka fara roƙa wa kanka kamin ka roƙa wa wani. Sannan kar kai addu'ar da yanke zumunta, kar kai addu'ar da sabon Allah madaukakin sarki. Ka roƙi Allah kuma zuciyarka tana tuna Ubangiji sanda kake roƙon Allah. Irin wannan addu'a ana sa rai, ana fata Allah zai karɓe ta. Shine fastajaba lahum rabbuhum. Wajen karɓar addu'a kuma ba lalle ne abin da ka tambaya sai an baka shine ya zama an karɓi addu'arka ba. Ina fata fahimci wannan. Kana iya roƙon Allah A, sai Allah ya ga ba A ya dace da kai ba, B ya fi dacewa da kai, sai ya baka B. Kai kuma sai kai ta fushi da Allah, har yanzu baka samu me ba, baka samu A ba. To ba haka tsarin Ubangiji yake ba. Kun ga wayannan mutane da suka roƙi Allah, da Allah ya tashi ansa musu sai ce anni la udhi'u amala amilin minkum. Ubangiji ya karɓi addu'ar ku, lalle ni Allah ba zan tozarta aikin wani mai aiki a cikin ku ba. Ina fata fahimci wannan. Alhali su me suka roƙa? A ba su aljanna, a tsallakar da su wuta. Da Allah ya tashi ansa musu sai ce ya ansa musu, ba zai tozarta aikin wani mai aiki a cikin su ba. Ba wanda za a rage wa lada, ba wanda za a ƙara wa zunubi. Sai Allah ya ansa musu, ya danganta musu da samun aljanna ko tsira daga shiga wuta. Wannan ya dogara ga ayyuka na ƙwarai da bayi suka aikata ne. Da wannan ne malamai suka ce to ashe abin da ka roƙa ba lallai ne shi za a baka nan take ba. Ina fata an gane wannan. Tana yiwa ka roƙi Allah ya baka ɗa, shi kuma Allah ya sa ɗan da za a baka kangararre ne, shi zai jawo maka hawan jini ka mutu, sai ya hana ka ɗan. Ina fata an fahimci wannan. Sai ya samu wasu nerorin Najeriya masu kauri sai ya turo maka danna kansu. In baka sani ba sai ka ta fushi da Allah, bai baka me ba, bai baka ɗa ba. Tana yiwa ka roƙi Allah ya baka sabuwar mota. Allah ya san wannan motar da kake so a baka ita ce ajalinka. Za ta yi kuli-kulin rakiya da kai akan hanya, sai Allah ya hana ka ya baka wani abu daban. Tana yiwa ka roƙi Allah ya baka kuɗi. Allah sai ga idan ya baka kuɗi, yanzu kai mutumin kirki ne, baka zina, baka luwaɗi, kai mutumin kirki ne, daga masallaci sai wuraren ayyukan alkhairi. Allah ya san kai ɗin nan wato wani ƙwallon takadari ne, talaucin ne ya ba sasari ya sa ka rungumi kaddara ka zama ustaz. Allah ya san yau kuɗi suka shigo, to za a ga iya shege a cikin garin Yola. To kuma Allah yana so ka je aljanna. Sai ce a'a baba wuro, kaga idan muka ba Ba muka baka kuɗin nan zaka samu matsala. Yanzu dan imanin ka tattalin sa ake yi. Ba za mu baka kuɗin ba. Bari mu baka mata ta ƙwarai ta ci gaba da yi maka biyayya. Ku gama rayuwarku ku tafi aljanna. Kai sai kai ta fushi ka ce wa Allah miliyan 50, har yanzu miliyan 50 ba ta zo ba. Da miliyan 50 ta zo kuma sai ka tafi wuta. An gane wannan? Kai akwai addu'a da za ka yi ma Allah ya ce ya aje ma sakamakon addu'a sai an je lahira a baka ladar. Sai kiyama ta tsaya an auna ladarka da zunubi. Zunubin ya rinjayi lada, saura ka tafi wuta. Sai Allah ya ce to ai akwai wasu addu'o'in da kai, ya karɓi addu'ar amma bai biya maka buƙatar ba, ya aje ma ladar. A ɗebo ladar addu'o'in a zuba kan sikeli. Da an kwaso su an zuba kan sikeli, sai sikelin ya nauyi, sai ladarka ta rinjaye zunubi, sai Allah ya ce kama hanya zuwa aljanna. Kai kuma wataƙila kuɗi ka roƙa, sanda baka samu kuɗin ba kana cewa to mu dai abun ga mu nan dai muna dai nan dai ana dai ana maleji. Sai kiyama ta tsaya, in ka ga ranar da addu'a ta maka ce ina ma duk addu'a da kai wa Allah ba a baka a duniya ba, an aje maka sai a lahira. Shine fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum. Allah ya ce min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. Wato aiki na ƙwaran, namiji ne ya aiki na ƙwaran ko mace ce ta yi aiki na ƙwaran. Allah ya ce saboda me? Saboda ku maza da matan duka ba'dukum min ba'd. Ai sashin ku daga sashi ne ko? Na'am, namiji wa ya haife shi? Mace. Ita matar waye babanta? Namiji. Kina shi duka daga sashi. Namiji shi ya haifo mace, mace ta haifo namiji, namiji ya haifo mace, ko ba ka ake tafiya ba? Shine ma'anar ba'dukum min ba'd. Malamai suka ce wannan wani sabon tsari ne da Allah ya zo da shi wa duniya a daidai lokacin da duniya a rikice take. Lokacin da aka saukar da wannan aya, Larabawa ba su san kiman mace ba. Ya ma za a ce mace da namiji a kwatanta su, har ma a ce min zakarin aw unsa? Wace ce mace da za a ta kafaɗa da namiji? Duniya a daidai wannan lokacin mace ba ta daraja, mace ba ta da kima. Me yasa? Saboda ba ta ba da gudunmuwa ta fuskar tattalin arziki. In za a je yaƙi ba za ta je ba, ba za ta yi kasuwa mai zurfi ta samo kuɗi ba. Ita yar amore ce, tana zaune sai an ciyar da ita. To wannan yasa suka wulaƙanta mace, suka kai ta mataki na ƙarshe. Amfanin mace shine in za a yi biki manya za su taru, a kawo ta ta tube tsirara ta rinka rawa a gabansu. Wannan shine amfanin mace a wajensu. A wancan lokacin mutum dokinsa ya fi matarsa kima, dokinsa ya fi matarsa gata a cikin gida. A aƙida su mace in ta yi ibada Allah ba zai karɓa ba, saboda ita ba cikakkar mutum ba ce, don me za ta yi ibada har Allah ya bata lada? Sai ga aya ta zo ta ce min zakarin aw unsa, anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. A wancan lokacin mace ba ta da right of possession, ba ta da dama ta mallaka, ta ce na mallaki abu kaza nawa ne, mace ba ta da wannan dama. Me aƙidar mutanen jahiliya? Da kai da kaya duk mallaka wuya ne, da mace da abin da ta mallaka duk mallaka mijinta ne. Ita ma matar yana iya zuwa ya sai da ita ko ya sa ta a caca. Idan abokin caca ya ci sai ya ɗauke ta ya tafi da ita. ‘Ya'yanta suna kallo za a ɗauki wasu a yi gaba da ita. Saboda me? Saboda an sa ta a cikin caca, wani ya samu nasara. Idan balarabin ƙauye ya sha giya, ya sha giya, kuɗinsa suka ƙare, sai ya ce ga matarsa a ɗauka a ƙara masa giya. Sai a ɗauki matar shi a ƙara masa me? A ƙara masa giya ya ci gaba da kwankwada. Ko ba ta isa ta ce ba ta yadda ba, saboda ba ta da hurriya, ba ta da kowane irin yanci. Mace idan mijinta ya mutu, to ba ta da hurumin da za ta ƙara yin aure. Ita karan kanta tana cikin kayan gadon da za a rabawa 'ya'yan da mijin ya mutu ya bari. Ya mutu ya bar akuya 20, ya bar mata 15, sai a ce ya bar dabbobi 35. Sai a raba zuwa, sai a raba wa 'ya'ya. Sai dai ba za a ɗauki uwarka a baka gaje ta ba. Uwarka sai a ba ɗan kishiya, shi tasa sai a baka. In ka ga dama ka sai da ita ko ka tsare ta, ka hana ta aure, ko ka ce ta je ta yi aure amma sadakin naka ne, ko ka sa ta ta rinka maka shara da wanke-wanke a cikin gida. A matsayinta na me? A matsayinta na matar mahaifinka. Idan kuma ya ga tana da sauran ƙuruciya, bata tsufa sosai ba ma, ya ce ya aure ta shi, ba sai ya bata sadaki ba, ya yi sadaka da ita, shikenan an riga an gama. Waɗanda suna cikin munanan al'adu na Larabawa kamin zuwan me? Kamin zuwan addinin Musulunci. Larabawa ba su san darajar mace ba, Ba san kimar mace ba. Shi yasa ba abin da ke jawo balarabin jahiliya bakin ciki kamar a ce matarsa ta haifi mace. Bahaushe ya ce an kuma mace ta haifi mace. In an ce hajiya ta haihu, me aka samu? A ce masa an kuma, to shi ya san me ake nufi. Kenan me aka haifa? Mace aka haifa, ba namiji aka haifa. Shi balarabin ƙauyen an ce matarsa ta haifi mace, to sai ya haɗa ina sai nasa ya bar garin, sai an yi kwanaki tukuna ya dawo. Dan kar a rinka nuna shi akan hanya ana ga wanda matarsa ta haifi mace. Sai hijira bar ina, ya hijira ya bar gari. Shine ma'anan ya tawara min alqaumi. Hijira zai tattara kayan sai ya bar gari. Ko ya riƙe yarinyar da wulakanci, ko ma ana haihota. Akwai wanda matarsa da ta samu ciki, cikin ya haihuwa, zai fita da ita daji a tona rami. In naƙuda ta zo, a bakin ramin za ta haihu. Idan ɗa namiji ne ya ɗauka da murna da farin ciki, idan mace ce ba a tura a cikin ramin a mai da ƙasa, shi kenan abin ne ta an gama da ita. Allah ka gafarta mana. Wannan shine ta'addancin da aka rinka yi wa mata kamin zuwa musulunci. Bayan musulunci ya zo, shine ya kwato musu yanci. Wannan ayan na daga cikin ayoyin da suka kwato wa mata yanci. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Allah ya ce a'a, mace in ta yi ibada Allah zai karɓa. Mace tana da yancin ta mallaki abu nata. Mace tana da yanci ta yi aure. Auren ma musulunci ce bai da mata auren dole ba, sai wanda take so za ta aura. Idan mijin ya auro ta, musulunci ya ce tana da haƙoƙi a ƙarƙashinsa. In ya mutu, ba ita wai a gaje ta ba, ita ma tana daga cikin wayanda za a raba gado a ba su. Tana da dama ta neman ilimi. Allah ya ɗauko mace ya girmama ta, ya darajanta ta, ya ba ta manya-manyan matsayi. Bayan wannan sura za mu shiga Suratul Nisa, za ku ji irin darajoji da mata suke da shi a duniya. Gata da Allah ya wa mace wanda ko namiji bai samu wannan gatan ba. Allah mun gode maka da ka ba mu wannan addini. Amma sai ga bature ya zo yana cewa musulunci ya danne wa mata yanci. Shi yanzu shi zai kwato musu yanci, su fito su yi kafada da kafada da namiji akan hanya. Whatever man can do, woman can do even better. Wannan ƙarya ne. If whatever man can do, woman can do even better, a yi timetable na cefane a gida mu gani. Zai yiwu? Ranar Monday ka yi cefane, ita ta yi on Tuesday, kai kai Wednesday, ita ta yi Thursday, kai Friday ta yi Saturday, kai Sunday ta yi Monday, a ci gaba da tafiya. Mu ga kai da ita wa zai gudu ya bar ladansa. Man can do, woman can do even better. Wannan sharri na suwa? Na Yahudawa. Nan gaba za mu ji Allah zai tattauna musu asiri a Qur'ani mai girma. Sai Allah madaukin sarki ya ce falladina hajaru, lalle waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina su ne almuhajirun. Wa ukhriju min diyarihim, aka fidda su daga cikin gidajensu, aka rinka azabtar da su, bala'i yayi yawa, aka kore su daga gidajensu. Wa uzu, aka azabtar da su, inji Allah madaukin sarki, fi sabili, a cikin hanyata, saboda kawai sun yi mun biyayya, saboda kawai wato sun ainihin yadda da saƙona, aka rinka azabtar da su. Irin azabar da aka rinka yi wa sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. Sumayya ƙarshe kashe ta aka yi, haka aka kama ta da tsiya-tsiya, aka buɗe kafafunta, aka kawo mashi aka caka a matantaka ta sai da ta mutu. Amma da wani azaba bai sai ta yi ridda ba. Ita ce awwalu shahida fil Islam, ita ce shahidiya ta farko a tarihin musulunci. Tana la ilaha illallah har aka kashe ta, bata bar addinin ba. Bilal ibn Abi Rabah a kai shi daji, yashi irin na Makka ya ɗau zafi, wanda in ka zuba ruwa a gwangwani ka aje sai ya tafasa, sai dai ka sa Lipton. Haka za a tube shi a kwantar da shi kan wannan yashi, a kawo katon dutse a danne shi da shi, kuma ana duka, yana numfashi da kyar, ana cewa ka kafircewa Allah Muhammadu, kai imani da Lata da Uzza. Shi kuma yana cewa ahadun ahadun fardun sama. Bai kafircewa Allah ba. Ammar ibn Yasir, babansa Yasir, haka aka rinka masa azaba sai da ya mutu. Shi ma Ammar sai da suka sa ya faɗi wata kalma ta suka musulunci kamin a sake shi. Ya zo yana kuka wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, saboda tsabar azaba da suka mun ya sa har na faɗi wata kalma mara kyau akan musulunci ban sani ba. Annabi ya ce Allah ya gafarta maka. Amma mahaifinsa an da shi, an kashe mahaifin.
Idan ka yi imani, haka za a kamo ka a danka ka a hannun yara. Yara matasa su kama ka, su ɗaure kafafunka da igiya, su ɗaure hannaye. Igiyar da aka ɗaure kafafunka da ita sai a ɗaura a bayan doki, sai wani ya hau kan dokin, a rinka kora dokin ana gudu cikin gari, kai kuma ana jan ka a ƙasa. Doki na sukuwa, kai kuma ana jan ka a ina? Ƙasa. Kanka ya bugi dutse, ya bugi rami, ya bugi kwazazzabo, kana ihu, kana ƙara, haka za a rinka ja da kai cikin gari, ana yara suna dariya, ana tafi a cikin gari. Me laifinka? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Imaninka kawai, ka yi imani da Allah. Bala'i ya bala'i, Allah ya ce to su hijira, shine wa uzu fi sabili. In ka zo zaka hijira nan ma bala'i. In ka zo zaka tafi hijira, dangi su ce to ba za ka tafi da yarsu ba, iyayen matarka. Ba za ka tafi da me ba? Da yarsu ba. A kowace mijin zai hijira, ya kamo matarsa, dangi da yawan da suka zo suka ce ba ku isa ba ka tafi da yarmu ba, kai dai ka tafi kai kare, amma yarmu dole ka barta anan. Ya ce to ke yarwa sai dai ki yi haƙuri, ni na tafi. Ana cikin wannan kuma, shi kuma yan uwansa suka zo suka ce to ai akwai ɗa tsakaninku, mu kuma ɗan sai a bamu. Ka ji wata sabuwar rigima ko? Ita ta riƙe hannun yaron tana ja, su su riƙe hannun yaron, da haka suka sabule hannun. Yanzu ta zama ba miji ba da. Kullum za ta fito bakin gari ta zauna ta rinka yin kuka har sai rana ta faɗi. Haka azaba ta yi azaba a gare ta, kamin Allah maɗaukin sarki ya sama mata mafita. Suka yi hijira, sun kama hanya za su tafi, kuma aka rinka bin su akan hanya ana kashewa. Hatta annabi an shirya kashe shi, Allah ne ya tsallakar da shi. Allah ya ce fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udu fi sabili. Bayan an bi su can a Madina ma sun yi hijira, aka ce a sake bin su can a sake maganin su gaba ɗaya. Aka yi ta'azabtar da su har Allah ya ba su izini cewa su ma su mai da martani. Yanzu kan su rama su kare kansu, in ji Allah. Azabar ta yi yawa. Sun bar musu garin, sun koma wani gari, kuma a can garin ma ba za a basu zauna lafiya ba. Allah ya ce wa qatalu, suka yaƙi. A wajen yaƙin ma wa qutilu, aka kashe su. Allah ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'ati. Irin wayannan mutane duk laifin da suka yi mun, ni kuma Allah ya ce zan kankare musu wannan zunubi. In ji wa? In ji Allah madaukin sarki. Kun ga wannan yayi daidai da addu'a da suka yi a baya. Ko ba sun ce faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina ko? Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu kuma ka kankare mana laifuffukanmu. Sai Allah ya ce musu la ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Abinda suka roƙa kun ji, sai yanzu aka zo muhallin da aka karbe shi. Sai Allah ya ce wala udkhilannahum, sannan lalle zai shigar da su jannatin, wata irin aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wacce ƙoramai ke gudana ƙarƙashin wannan aljanna. Na'am, a can baya sun yi addu'a mai kama da wannan. Eh, me suka roƙa a can baya? Sun roƙi Allah madaukin sarki ya ba su me? Ya ba su aljanna wacce musu alƙawari zai ba su ko? To ita ma ga ta an karɓa nan. Sai Allah ya ce sawaban min indillah, sakamako daga wajen Allah. Jingina sakamakon da aka yi cewa Allah ne ya ba su, yi musu wannan girmamawa, ya karrama su, ya yi daidai da abin da suka roƙa, suka ce wala tukhzina yawmal qiyama. Ya Allah, kada ka tabar da mu, kar ka kunyata mu a yaushe? A ranar tashin alkiyama. Maimakon Allah ya kunyatar da su, sai gashi Allah ya ba su sawaban min indillah. Allah ya ce wallahu indahu husnul thawab. Lalle Allah kyakkyawan sakamako yana wajensa. Allah ka sa muna cikin masu samun kyakkyawan sakamako. Malamai suka ce wannan aya ta ƙunshi ilimin muka da yawa. Allah ka gafarta mana. Me Allah ya ce a gaba da rama?
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah madaukin sarki ya ce la yaghurrannaka, kada ya ruɗe ka. Menene kada ya ruɗe ka? Taqallubul ladzina kafaru fil bilad, jujjuyawa da kafirai suke yi a cikin garuruwa, in ji Allah madaukakin sarki. Wannan kada ya ruɗe ka. Na'am, malamai sun ce ana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma su ake nufi? Ana nufin al'ummarsa.
Shi yasa Shehu Malami Katada ya ce kafirai wata ya wasu a duniya ba ta taɓa ruɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba annabi ake dubawa ba, mu al'umma sakar mu bari wannan ya ruɗe mu. Wasu masu imani suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, mu muka yi imani da kai, muka karɓi wannan addini, amma ga mu cikin wahala, ga yunwa, ga talauci, ga tsoro, an matsa mana lamba, mun rasa inda za mu saka mu. Kafirai ga sunan cikin dukiya da jin daɗi da nishaɗi da watayawa, babu wanda ya matsa musu lamba. Sai Allah ya saukar da wannan aya, Allah ya ce a ba haka abin yake ba. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Yadda kafirai ke shaƙatawa, suke sheƙaya, suke watayawa, wannan kada ya ruɗe ka. Yadda suke yawo cikin duniya, yau yana Germany, gobe yana Faransa, gata yana Italy, eh? Jibi ya yi America, yaushe ne ya yi Ingila. Kullum ana nan ana jujjuyawa a cikin duniya. Gashi ba imani, amma bai da matsala ya shiga katuwar mota ya ci abinci mai kyau. Kai ka kai azumi, kai ta kokowa da buɗe baki. Me za ka samu maka ka yi buɗin baki da shi bayan ka kai azumin ya zama aiki. To wannan jin daɗi da wannan kafiri yake kai ya ruɗe ka. Ina ba ta gane wannan. Kada kana kallon satellite a nuno maka America, ana nuno maka Los Angeles ko Las Vegas ko wasu manya-manyan birane, ka ga ga gine-gine, ga motoci, ga abubuwa an yi polish na walƙiya, ka girgiza kai ka ce kafiran nan na sheƙe su. Wannan kada ya ruɗe ka. La ya gurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Jujjuyawa da kafirai suke a cikin garuruwa, suna sheƙe su, suna yin abin da suka ga dama, ga dukiya, ga kuɗaɗe a hannunsu, wannan kada ya ruɗe ka. Kwanaki shugaban ƙungiya na ƙasa ya jagorance mu muka tafi towa wasu daga jihohi na kudu. Abin da zai baka mamaki, in ka taso tun daga Lagos ka kewaye ta, ka zo Ibadan, ka ratsa su Osun, Oyo, duk wayannan jihohin, ka gama zagayawarka, babu inda za ka ga ɗan sanda ko soja ɗaya an sanya buhunhuna da duwar watsi an tara hanya, kowa ya gito sai an bin ko kwana ɗaya ba za ka gani. Kowa harka sai yake. Eh? Amma da ka tsallako ka shigo arewacin Najeriya, yaya? Duk inda ka tsallaka akwai shinge, in ka tsallaka wannan akwai shinge na gaba. Ana zare ido, ana muzurai, ana wannan kada ya taɓa imanin ka. Ka ce to Allah baya son mu ne ya bar mu cikin wannan hali da muke ciki. Ba haka ba ne. Shi Allah yakan jarrabi mai imani. Ina fata an gane wannan. Idan kai haƙuri ka ci gaba da yi wa Allah biyayya, a sakamakon wannan kuma sai Allah ya tausaya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahabba Allahu qauman ibtalahu. Idan Allah ya so mutane ko ya kaunace su, sai Allah ya jarraba su. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ashaddal bala al anbiya thumma al amsal fal amsal. Wa'inda Allah ya fi jarrabawa su ne annabawa, daga nan sai masu kamanta irin ayyukan annabawa. Ina fata an gane wannan. Wannan shine dalilin da yasa ake faɗakar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka sahabbai suka yi ta rayuwa ta talauci da wahala. An kai matsayin da in kana neman sahabi mai riga guda uku, aiki ya same ka. Sahabi mai riga nawa? Mai riga uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karan kansa me za a ci aiki ne. Abin da za a ci shi karan kansa aiki ne. Sai da na Umar yunwa ta matsa masa a gida, ya rasa inda zai sa kanshi. Ya ce bari in tafi gidan Sayyidina Abubakar ko zan samu abinci a can. Ya fito sai a Sayyidina Abubakar ɗin akan hanya. Bayan sun gaisa, ina za ka je? Ya ce wallahi yunwa ce ta dame na rasa inda zan shiga. Kai abokina ne, Allah ya halatta min in je gidan abokina in ci abinci. Shi yasa na ce bari in zo gidanka in samu abin da zan ci. Sai na Abubakar ya ce ai ko za a yi ta, dan ni ma yunwa ce ta koro ni, daɗi din ma gidanka zan je kuma abin da zai kai ni kenan. To yanzu ya za a yi? Sai suka ce to mu nufi gidan Annabi ko za mu samu wani abu sallallahu alaihi wasallam. Sun kama hanya, kamin su kai kuma sai ga Annabi shi kuma ya fito. Ya ce ya ku ina za ku je ya ku abokai na guda biyu? Suka ce ya Rasulullah, yunwa ce ta matsa mana lamba, muka rasa ina za mu je mu samu abinci, muka ce bari mu zo gidanka, watakila za mu samu abin da za mu nan taba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi bi yadihi lallazi akhrajakuma huwa allazi akhrajani. Ina rantsa da wanda ne ke hannunsa, abin da ya fiddo da ku ɗin ni ma shi ya fiddo da ni.
Kenan shi mai fito da shi? Yunwa ta fito da shi. Rayuwar Annabi da sahabbai. Sahabbai sun kawo manzon Allah complain, yunwa da talauci ya dame su. Kowa ya daga riga sai ya ce, "Ya Rasulallah, saboda tsabar yunwa har dutse muke daurawa a cikin mu saboda mu ɗan yi nauyi kan iska ta ture mu." Saboda tsabar yunwa mutum har ya bushe, yana tsoron iska ta ture shi, sai ya daura dutse a cikinsa don ya ɗan ƙara nauyi. Suka daga suka nuna wa manzon Allah, Annabi ya murmushi. Annabi shi da ya daga rigarsa sai suka ga shi duwatsu guda biyu ya sa, ɗaya ta nan, ɗaya ta nan. Kenan shi da su wa ya fi jin yunwa? Ya fi su jin yunwa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ali da Abi Talib ya ce mun taɓa tashi gidan Annabi, wallahi ba abin da za a ci, haka aka kwana, haka aka yini. Da yunwa ta matsa mana, na ji ba zan iya zama ba, na ce bari in fita in nemi wani abu in ci. Sai a lokacin sai na tuno ai kusan duk riguna na sun mutu, ban da riga ko guda ɗaya. Ya ce wani algarara algarara ya samu Yahuda ya sa kansa, ya samu tanka ta dabino ya ɗaura kunkumin, ya samu ya shara, ya shiga cikin gari. Neman me? Me zai sa a cikin shi? Abu Hurairah ya ce na taɓa zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yunwa ta matsa min lamba, ya za a sama mun abin da zan ci? Manzon Allah ya aika cikin gida, akwai wani abu? Aka ce babu. Can ɗaya daga cikin mata ce, ya Rasulullah, ga ɗan wani nono a ɗan cikin kofi da aka aiko, ɗan nono cikin ƙoƙo. Gashi a ba bakon ko zai ɗan kurɓe, ya ɗan ji dama dama. Abu Hurairah ya ce aka fito da wani nono cikin ɗan ƙoƙo. Ce na leƙa nono na ga dai wannan in na kurɓe shi ma dai ba ƙoshi zan yi ba. Amma dai zai yi me, zai maleji. Ya ce ana kawowa, ana aje nono, kamin a bani in fara sha sai ga wasu baƙi sun dirgo. Su ma da ka kalli idanunsu kowa yunwa yake ji, ba abin da za a ci. Abu Hurairah ya ce za a yi ta. Yana tunanin ya za a yi, sai manzo Allah ya ce, ya kai Abu Hurairah, je ka cikin masallaci akwai ashabu suffa suna zaune. Je ka ce gaba ɗaya su zo, ga nono an samu, kowa ya ɗan lasa ya fi a. Abu Hurairah ya ce kama hanya, shi kaɗai yana tafiya kan hanya yana surutu a zuciyar shi, sabon lamari irin na Annabi, dan nono nan da bai taka. To amma Annabi ya aike shi kira su, zai ce ba zai je ba? La, dole. Ya je kira su, suka zo aka zagaye ɗan ƙoƙo da nono a ciki. Annabi ya ce to za a fara sha, za a fara ta gefen daman Annabi. Sai aka rashin sa'a shi Abu Hurairah a gefen hagun Annabi. Kaga shi duk sharuɗan tsautsayi babu wanda bai hau kai su. Ana ɗauka sai aka miƙa wani gefen dama. Abu Hurairah ya ce ina yi ina leƙawa. Mutumin nan ya sha, ya sha, ya sha har ya ƙoshi. Ya miƙo wa Annabi. Abu Hurairah ya ce da na leƙa sai na ga nonon yadda yake haka nan yake, bai ragu ba. Annabi ya ce a miƙa wani kusa da shi. Ya sha. Aka dawo Annabi da ƙoƙo, nono bai ragu ba. Wannan nono sai da ya zagaya gaba ɗaya, kowa ya sha har ya iso hannun Abu Hurairah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Abu Hurairah ya ce, to Abu Hurairah, yanzu ni da kai muka saura. Kowa ya sha, saura ni da kai. Yanzu turn ɗinka ne, bismillah. Abu Hurairah ya ce na gyara zama. Na samu wannan nono, ya ce na sha, na sha, na sha. Na dakata in huta. Manzo Allah ya ƙara cewa, "Ishrab ya Abal Hir. Ƙara sha." Ya ce na kwankwada, na kwankwada, na ja, na cire daga bakina, na ja dogon numfashi. Annabi ya ƙara cewa, "Ishrab ya Abal Hir. Ƙara sha." Abu Hurairah ya ce na sha, na sha. Ya ce Annabi bai gushe ba yana cewa ƙara sha, ina sha, yana ƙara sha. Har sai da na ce, "Ya Rasulallah, wallazi ba'athaka bil haqqi fa inni la ajidu lahu maslaka." Sai da na ce, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ciki na ko ina ya cika, babu inda nonon nan zai shiga. Annabi Muhammad. To irin rayuwar da sahabbai ke kenan, sai Allah ya ce musu la, ga kafirai can kuma na wata yawa. Suna cin soyayyen abin nan nama, suna cin ɗanyen dabino, suna cin inabi, grapes, ‘ya'yan itatuwa, fruit masu abin nan. Ga Annabi da sahabbai ana cikin wannan wahala.
Yayin ba ka imani nesa ba, sai ka ga kamar musulunci ne ya jawo maka talauci. Sai ka kai imani me? Sai ka kai imani ne sai gane cewa kai jarabawa ne Allah yake maka. Allah ya ce wannan abu da muka baka abu ne da kuke gani a duniyan nan ba wani abu ne. Mata'un qalilun, dan wani jin daɗi ne dan kaɗan. Ma yutamatta'u bihi thumma yazul. Dan abun da za a ɗan ji daɗi kaɗan da shi, daga nan sai ya wuce. Bayan jin daɗin ya wuce kuma summa ma'awahum jahannam. Yana wucewa kuma sai a ce to ku tattare naku naku, ga wutar jahannama can, maza ku tafi, ita ce makomar ku. To ina jin daɗi yake? Ka gama jin daɗi, an yi jahannama da kai, me amfanin jin daɗi? Yanzu kafiran zamanin Annabi, su Abu Jahil da su Abu Lahabin da su Utbatu ibn Rabi'a, su Shaiba ibn Rabi'a, su Walid ibn Utba, su An-Nadar ibn al-Haris, su waye, duk gingima gingiman kafiran nan a zamanin Annabi, ina suke? Su sahabban da suka mutu suka yi wa Allah biyayya suna ina? Ba ta kare ba. Shi yasa Allah ya ce mata'un qalilun thumma ma'awahum jahannam. Allah ya ce wa bi'sal mihad, tir da shimfiɗa. Ka gama rayuwarka ce an je lahira shimfiɗa ka ita ce garwashin wutar jahannama. Allah ka raba mu da shimfiɗar bala'i. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله.
Allah sa muna ciki.
وما عند الله خير للأبرار.
Allah madaukin sarki bayan ya faɗi inda kafirai za su tafi, ina kafirai za su koma? Wa ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Sai Allah ce to lakin allazina taqaw, amma kaga su wanda suka kiyaye dokokin Allah, masu imani. Wato wannan magana za ta lallashi zuciyar mumin, zai sa hankalinsa ya me? Ya kwanta. Ko baka samu kuɗi ban ka samu imani, ka ce ya Allah, na gode da ka bani imani. Ka gode wa Allah da ya baka me? Da ya baka imani. Allah ya ce lakin allazina taqaw, amma su waɗannan waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, suka aikata abubuwan da za su tsare su daga fushin Ubangiji, Allah ya ce lahum jannatun, wato wasu irin lambuna nasu ne a ranar tashin alkiyama. Wasu irin lambuna. Balarabe ba abin da yake sha'awa a duniya kamar lambu, saboda shi mutumin sahara ne. Ba abin da ke bashi sha'awa kamar ya ga ga lambu, ga bishiyoyi, ga marmaro na ruwa ko ina a cikin lambun, ga abin nan fawake, ga fruits, ga abubuwa da sauransu. Ba abin da balarabe ke sha'awa a duniya kamar wannan. Shi yasa Allah ya ce lahum jannatun, wato su masu takawa a gare su akwai wasu irin aljannatayya, wasu irin lambuna, wato tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramai ke gudana ƙarƙashin wa'annan lambuna. Kuma ƙoramai irin na aljanna, akwai ƙorama ta ruwa, ruwan irin na aljanna wanda ya fi zuma zaƙi, ya fi nono haske, ƙanshi yake da shi, ya fi turaren almiski ƙanshi. In ka sha sau ɗaya baka ƙara jin ƙishin ruwa har abada, ruwan aljanna kenan. Akwai ruwa na nono, akwai ruwa na zuma, akwai ruwa na giya, kogi fa na giya, kogi na madara, kogi na zuma, kan fata kawai za ka yi ka sha. Kuma lahira shan giya ba doka ba ne. Kwankwaɗe ta yadda kake so, kwankwaɗe ta bil haƙƙi da gaskiya, baka saba wa Allah. Giyar ina? Giyar aljanna. Sai dai wanda ya sha giyar duniya ya mutu bai tuba ba, Allah ya haramta masa shan giyar aljanna. Ma'ana ba zai shiga aljanna ba kenan. Ba zai shiga aljanna ba. Kuma giyar duniya ba daɗi take da shi ba, bala'i take da shi. Ga karta, ga makaki, ga tukuki, ga wani wari, wani hamhamatu, haka take. Duk wanda ya sha ta riƙe masa makogoro, matsiyaci ka je yana tari, yana zara ido, wani ma har hawaye zaka ga yana yi, amma dai saboda bala'i ne sai an je wuta sai ya sha. Ban taɓa sanin giya tana da tsada ba sai zuwa mu Niger Delta. Zuwa mai na Niger Delta. A lokacin ne na san akwai, ashe giyar tsada take da ita. Akan samu mutumin da zai zauna a teburin giya ya sha giya ta naira 500,000. Zama ɗaya ya shanye giyar naira 500,000. Zama ɗaya. Na ce to kiran nawa zai sha? Aka ce ai akwai giyar da kwalba ne naira 100,000. Akwai giyar da kwalba ne naira 150,000. Kwalbar giya. Ba fa zaƙi take da shi da daɗi kamar jus ba. Bala'i ce.
Akwai giyar da yanzu idan an ɓantare ta aka buɗe ta, da an buɗe wuta za ka gani a bakin kwalbar. Da an buɗe ta sai bakin kwalbar ya kama da wuta. Sai an ɗan jira wannan wutar ta mutu kamin mutum ya fara ɗurawa a cikin shi. Wato mahaukata suna da yawa a duniya. Malamai sun yi gaskiya da suka ce wal jununu fununu, suka ce hauka department department ne. Yau wannan ya kasa wani department ne na mahaukata. Ka balla abu kana ganin wuta na ci, kawai sai a ihu a ihu, a jira wutar ta lafa, wutar ta ya gaba a baki, sai til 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 til, sai ya tiltile ta gaba ɗaya. Saboda kamin ka ankara idon sai ya fara bilinki bilinki, ya zama wani kwarya kwarya mahaukaci. Amma shi kuma a wajensa wannan shine mai, shine jin daɗi, shine sakata, shine walawa. Allah ka raba mu da giyar bala'i, amma ya Allah ka ba mu ta aljanna mu sha. Allah ya ce khalidina fiha, idan sun shiga kuma za su dawwama a cikin wannan aljanna. Allah ya ce wani abin da zai ba ku sha'awa, nuzulan min indillah, wannan liyafar tarbar bako ce daga wajen Allah. Kenan dan aljanna bakon Allah ne ranar tashin alkiyama. Akwai wanda ya kai Allah girmama bakinsa? Ba wanda ya kai Allah girmama bakinsa. A ranar Allah madaukin sarki zaka bakunta, Allah da kansa shi zai shirya maka liyafa ta tarbar baki. Shi yasa Qur'ani ya ce nuzulan min indillah. Yasa hadisi Yahuda suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce Allah ne zai tarbi yan aljanna a ranar tashin alkiyama, to liyafa farko da zai fara tarye su da shi menene? Suka tambayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce da su ziyadatu kabidil hut. Liyafar da Allah zai fara tarbar yan aljanna da su, za a shirya musu wani appetizer ne. An san appetizer? Appetizer shine abin da kamin ka ci abinci za a kawo maka shi ka fara da shi, taɓa kalashi. Shi wannan taɓa kalashi amfaninsa zai ƙara maka sha'awar cin abinci. Idan ka je za a ci abinci da manyan Najeriya, saboda ana so a ɗirki abincin da yawa, sai an fara kawo appetizer. Dan wani abu ne za a ɗan shirya, wani ɗan shurba shurba hakan nan, wanda shi za ka fara taɓawa, shi sunan shi taɓa kalashi. Amfaninsa zai ƙara maka sha'awa da ta cin abinci da yawa kamin a kawo main dish, wanda nan ne za ka zauna ka naɗa ƙafafu ka ambaci sunan Allah ka dukufa kayan da nayi. An gane wannan? To shi ake cewa appetizer. Shi appetizer da za a kawo musu shine ziyadatu kabidil hut, wato hantar kifi ne za a yi musu wani sauce nata bayan an yanka ta ƙanana ƙanana. In an ce ziyada, wato sai da aka yayyanka abun ƙanana ƙanana ƙanana, sai a musu wani sauce, wani ɗan ƙwarya ƙwaryan farfesu da za su ɗan fara sha tukuna kamin a kawo asalin abincin da za su ci. Yahudawa suka girgiza kai suka ce gaskiya aka faɗa, haka muka gani a littafin. To daga nan sai a kawo musu me? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kawo musu wani gasasshen naman bijimi, wanda shi bijimin ciyawar aljanna ya ce girma, ruwan aljanna ya sha ya girma. Saboda haka zaƙin namansa na musamman ne domin a aljanna ya kiwo. Kai, aljanna nan da daɗi. Allah Allah ka ba mu aljanna. To shi yasa aka ce nuzulan min indillah. Allah shine mai saukar baki. Allah ya ce wa ma indallahi khairul lil abrar. Abin da ke wajen Allah shi yafi zama alkhairi ga masu biyayya ga Allah. Allahumma ja'alna min al abrar. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Khashina. Wato kun ji addinin musulunci sarkin adalci. Banda musulunci ba mai wannan adalci. Allah ya ce wa inna min ahlil kitabi, lalle daga cikin ahlil kitabi, yahudu da nasara, duk iya shegen su nan da aka ambata. Allah ya ce laman yu'minu billahi, a cikin su akwai wanda yake imani da Allah. Laman yu'minu billahi wal yawmil akhir, daga cikin su akwai wanda yake imani da Allah kuma yake imani wa ma unzila ilaykum, sannan yake imani da abin da aka saukar zuwa gare ku, wa ma unzila ilaihim, da abin da aka saukar zuwa gare su.
Kenan ya yarda da littafansu kuma ya yarda da Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce khashi'ina lillahi la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. Suna masu kankan da kai ga Allah, ba sa wato sai da ayoyin Allah su karɓi kuɗi ɗan kaɗan, ba sa ɓoye gaskiya domin neman duniya. Allah ya ce a cikin ahlul kitabi akwai irin wayannan. Allah ya ce duk da cewa ahlul kitabi ne, ulaika lahum ajruhum inda rabbihim. Wayannan akwai lada a gare su daga wajen ubangijinsu, saboda sun ci riba biyu. Sun yi imani da annabinsu da littafinsu, sannan sun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da littafinsa. Wannan ya nuna su lada ribi biyu za a ba su, in ji Allah. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, sari'ul hisab, wato mai gaugawar wato hisabi ce a ranar tashin alkiyama. Duk rigima da za a yi a duniya da a cikin awa 6 Allah zai gama hisabin a ranar tashin alkiyama. A awa nawa? Wahalar da ake sha ta gudu da tsayuwa da bala'i iri-iri, nan za a gama jin jiki. Amma daga lokacin da aka ce an kammala, an kammala, saura a yi mai hisabi cikin awa 6, rabin yini an gama. Shine inna Allaha sari'ul hisab. Wani ba guji aka ja wannan ayar, ya ce kai, a ƙara tsayawa a duba. Ya ce rigimar kasuwar Kurmi kawai ana iya warware ta awa 6. Shi rigima ina kalla? Rigimar kasuwar Kurmi a Kano. Cikin Kano ne shi. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wato malamai suka ce wannan aya ita kadai ta dunkula surar ne gaba ɗayanta. Aya ce kwara ɗaya ta litta, amma ta yi me? Ta dunkula surar gaba ɗayanta. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri. Ku yi me? Sallah na in ba haƙuri za ka iya yin ta? Azumi in ba ka yi haƙuri ba za ka iya? Ga abinci mai kyau a gida, ga kayan zaƙi masu sanyi, ga madara a firij ta yi sanyi, amma duka haƙura saboda tsoron Allah. Kana iya kwankwada ka cika cikin ka, ka zo ka langabe kai ka ce yau ana rana, amma saboda tsoron Allah baka yi haka ba. In ba haƙuri za ka iya? Ba ka iya. Shi ne mai isbiru. Ka je ka yi jihadi ka ba da rayuwarka, in baka yi haƙuri ba za ka iya zuwa jihadi? Ba ka iya. Ka cire dukiyarka ka bayar sadaka, in baka yi haƙuri ba za ku iya? Ba za a iya ba. Kai, ku ce Allahu akbar. Mutanen yau sun ba mu sha'awa sosai. Jiya da aka ce a ba da tallafi na marayu, yan agaji suka cire huluna, aka zagaya ana jefa taro sisi a ciki. Kusa wani abin ban sha'awa, wannan kwabo taro da kuka har hada, sai da aka hada kuɗi naira 200,000 da wani abu. Wannan masu huluna da suka zagaya taro sisi. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma yadda kuke nuna marayu gata, Allah ya zama gata ga 'ya'yanku bayan mutuwar. Kenan sai kai haƙuri za ka yi cire dukiyar ka taimaki addini. Shine ya lazina amanu sabiru wa sabiru, sannan ku jure. Shine ma'anan wa sabiru. Me ake cewa ka jure? Shine wani zai musguna maka, eh? Za a je fagen daga a kashe ka, ko a sare ka, ko a ji ma ciwo. Ba Yahudi ya faɗa ma bakar magana, ba Nasara ya faɗa maka bakar magana, a mushrikai su faɗa maka bakar magana, sai ka jure. In baka jure ba sai ka gudu ka bar ladanka. Shine isbiru, ku yi haƙuri akan taklifat, nauyi da Allah ya ɗora muku na aikace aikacen addini. Wasabiru, ku jure wa dukkan wata cuta ko cutarwa ko barazana da za ku samu daga wajen abokan gaban addini. An gane ma'anar isbiru da wasabiru? Ya lizina amanu isbiru wasabiru. Sai Allah ya ce wa rabidu, sannan ku yi ribadi. Me ake cewa ribadi? Duk inda za a shigo a ci lago da musulunci, ku zauna ku tara wurin, ku yi zaman dako. Da hanyoyin da ake bi a zo zuwa babban garin musulunci, headquarter musulmi, akwai dakaru da ake ajewa tsakanin duwar watsu da hanyoyi, wuraren da za a iya shigowa a cutar da musulmi. Su ne masu gado duk kafiran da suka shigo ta wurin su ɗaukan sakali a ta ɗauki ba daɗi. Wannan shi ake cewa masu yin zaman ribadi. Yanzu idan ka je Sokoto, sanda ta zama daula Usmaniya, garuruwa irin su Gwaranyo da sauransu da suke kewaye da Sokoto, da dama daga cikinsu da sunan ribadi ne aka assasa wa'annan wuraren har suka zama garuruwa a halin yanzu. Wannan shi ake cewa me?
Ribadi. Malamai suka ce ba ribadi bai takaita a nan ba. Duk wanda aka aje shi domin ya gadin musulmai ko ya gadin dukiyarsu, shi ma a lokacin yana cikin masu ribadi. Wannan ya nuna 'yan agaji su ma aikin ribadi suke yi. Aikin me suke yi? Aikin ribadi. Yanzu ga ana wa'azi, mutane sun zo da motoci an aje, sun babbaza dukiyoyinsu. 'Yan agaji ga sun zo a cikin uniform ko sun tsatsaya a dukkan wuraren da ya kamata a tsaya domin su ga suna ba da kariya wa dukiyar musulmai da rayuwar musulmi. Inda daddare ne haka ne, in wa'azin ƙasa aka je su za a aje a daji suna nuna wa mutane wuraren hanyoyi, su kwana ba su yi bacci ba, kowa ya kwana yana bacci, suna gadin dukiyar al'umma, duk yana cikin ribadi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ribadu yawmin fi sabilillah, kai ribadi na yini ɗaya fi sabilillah, annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi a baka duniya da abin da ke ciki. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ainani la tamassuhum an-nar, idanu guda biyu wuta ba ta shafar su. Wasu idanu ne guda biyu? Ainun bakat min kashiyatillah wa ainun batat tahrusu fi sabilillah. Idan da ta kwana ba ta yi bacci ba tana, wato idon da ta yi kuka saboda tsoron Allah, da idon da ta kwana ba ta yi bacci ba saboda tana gadi, ba kuɗi za a bata ba, tana gadin musulmai da dukiyarsu, tana neman lada a wajen Allah. Idon wannan guda biyu ba za su shiga wuta ba. Shi yasa kaga dan agaji a wutar jahannama to ya lalace ne, da wuya kaga dan agaji a wutar jahannama, saboda yana yin ribadi. Watakila ya taba kwana bai yi bacci ba, yana gadin musulmai da dukiyarsu, kuma ba kuɗi za a bashi ba, saboda waye? Ya yi don Allah kawai, don neman lada a wajen Ubangiji. Ka yi ribadi na rana ɗaya ya fi ka yi wata ɗaya kana azumi kuma ba ka yi bacci ba, kana kwana kana sallah. Bai kai ladan da za a baka idan ka yi ribadi na kwana ɗaya ba. Ribadi aiki ne na lada mai yawa. Sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin shi, Allah ya gafarta mana. Shine ya lazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu, sai aka ce wattaqullaha, sannan ku ji tsoron Allah madaukin sarki, ku yi takawa, ku kiyaye dokokin Allah. Sai Allah ya ce waf'alul khaira, sannan ku aikata ayyuka na alkhairi, duk abin da Allah yake so kar a barka a baya. Ya zama ka na'am, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ko la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo. Allahumma ja'alna minal muflihin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Cikin amincewar Allah mun zo ƙarshen wannan sura, suratu Ali Imran. Gobe da yardar Allah madaukin sarki za mu tashi wace sura? Suratul Nisa'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.